Jam'iyyar ADP ta Malam Sha'aban Sharaɗa da jam'iyyar APP da SDP ne dai suka garzaya gaban kotun game da matakin hukumar KANSIEC ɗin na sanya kuɗi har miliyan 10 ga masu neman takarar shugaban ƙaramar hukuma da kuma miliyan 5 ga masu neman takarar kansila. Abinda waɗannan jam'iyyu suka ce ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Barista Hassan Tanko Kyaure shine lauyan gamayyar waɗannan jam'iyyu. Ya yi min ƙarin bayani game da umarnin da kotun ta bayar kan buƙatar su.
Bayan tattauna muhawara da muka yi a gaban ita kotun tarayya, gaban mai shari'a Justice Emeka Nwite, ya saurari roƙonmu, kuma kotu ta gamsu cewar abin da muka roƙa ɗin ya cancanci a bada, kuma kotun ta amince ta bada wannan umarni cewar kada hukumar zaɓe ta karɓi waɗannan kuɗaɗe har sai an kammala sauraron wannan ƙara da muka shigar a gabanta muke ƙalubalantar hukumar zaɓe.
Sai dai jam'iyyar NNPP mai mulki ta ce wannan umarnin kotun ya zo mata da mamaki. Barista Bashir Muhammad Tudun Wuzirci shine babban lauyan jam'iyyar a Kano.
Duk masanin shari'a zai sha mamaki ya ga kamar cewa kotun ba ta yi la'akari da wa'annan hukunce-hukuncen na manyan kotuna ba. Babu daɗewa a shekara ta 2020 an samu irin wannan ƙalubalen a jihar Jigawa. Kuma abin da zai baka sha'awa, wannan kesin ya je har gaban Court of Appeal, kuma manyan alkalai sun ba da fassarar cewa ita hukumar zaɓe ta jiha tana da daman da saka kuɗaɗe na 'yan takarkaru kuma komai yawansa.
To ko menene matsayar jam'iyyar ta NNPP game da wannan umarnin kotun? Ga Barista Tudun Wuzirci.
Wannan wani hukunci ne wanda za a iya challenging ɗinsa, ma'ana za a iya ƙalubalantarsa, kuma na tabbatar maka idan aka tabbatar da wayannan bayanai a gaban shi alƙalin da ya ba da wannan umarni, ina tabbatar maka zai jingine wannan umarni nasa. Don haka mu a fahimtar mu babu abin da zai hana ita hukumar zaɓe ta Kano ta ci gaba da shirye-shiryenta kuma ta gudanar da zaɓe da yardar Allah.
Ga masana harkokin siyasa irin su Farfesa Kamil Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya ce matakin tsuga kuɗin takarar da hukumar zaɓen ta sanya abu ne da ya saba da turbar demokuraɗiyya.
To, maganar dai a ce hukumar zaɓe ta sa wasu kuɗaɗe, a gaskiya abu ne wanda a dokance za a iya cewa baya kan ƙa'ida, domin kuɗin neman ɗan takara a jam'iyyu ne suke sawa. Su jam'iyyu da suka je kotu za a ga suna da hurumin cewa bai kamata a hukumar zaɓe ta sa wannan kuɗi ba. Abin zai zamanto kamar a ce wasan bal ake yi, rafarin wasan ya ce ga irin takalmin da za ka sa, ga irin rigar da za ka sa, wanda ka ga a wannan ya wuce huruminsa.
Game da wannan batu dai Freedom Radio ta tuntuɓi Malam Lawan Badamasi, kwamishinan hukumar zaɓen ta Kano mai kula da harkokin yaɗa labarai, sai dai bai amince a naɗi muryarsa ba, amma ya shaida mana cewa su ma sun ga labarin umarnin kotun ne kawai a kafafen sada zumunta. Abin jira dai a gani yanzu shine yadda wannan turka-turkar za ta kasance a daidai lokacin da ranar zaɓen ke ƙara karatowa. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.